Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2023. An buƙaci gwamnatin Birtaniya da ta nemi afuwa hukumance game da zargin laifukan yaƙin da sojojin Birtaniya suka aikata a ƙasar Falasɗinu kusan shekaru 100 da suka wuce. An saki tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga gidan kurkuku. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya gabatar da kasafin kuɗi na 2023 wanda ya kai naira triliyan 19.76 a gaban gamayyar majalisun dokokin ƙasar a ranar Juma'a. Kasafin dai shine na ƙarshe da shugaban ya gabatar yayin da yake shirin kammala wa'adin mulkinsa na biyu a ranar 29 ga watan Mayan baɗi. Yana mai cewa kuma yana son ya bar abin tarihi a cikin ƙasar fiye da yadda ya same ta a shekarar 2015. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Kuma daga cikin waɗannan kuɗaɗe za a kashe naira tiriliyan 6.3 wajen biyan basussuka da ake bin Najeriya, sannan kuma za a kashe naira tiriliyan 5 da 'yan kai wajen gudanar da manyan ayyuka. Sannan akwai kuɗaɗe da za a kashe a wasu fannoni daban-daban na tafiyar da gwamnati da batun albashin ma'aikata da garatute da fansho da dai makamantansu. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin za ta mai da hankali wajen inganta tsaro da faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da kuma inganta tattalin arziki da harkar noma da kiwon lafiya da dai makamantansu da ma batun ilimi. Shugaban na Najeriya ya ce daga cikin kuɗaɗen da gwamnati ke sa ran samu akwai waɗanda za ta samu daga ɓangaren man fetur, wato wanda shi da dama ɓangaren da tattalin arzikin Najeriya ya fi dogara a kai, kuma ana hasashen cewa farashin ɗanyen mai ganga guda zai kai kamar dala 70 a wato kowace ganga. Haka zalika za a faɗaɗa hanyoyin kuɗaɗen shiga na ɓangarori da ba na mai ba domin a samu ƙarin kuɗaɗe da za a tafiyar da wannan kasafin kuɗi. To amma wani al'amari da ya ɗau hankalin masu sharhi da masana tattalin arziki dangane da hanyoyin kuɗaɗen shiga shine yadda gwamnatin za ta ciwo bashin kusan naira tiriliyan 9 domin samar da kuɗaɗen gudanar da wannan to kasafin kuɗi, wanda shine na ƙarshe a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Hakanan kuma akwai batun da Buhari, wato shugaban Najeriya, na cewa za a cire tallafin mai, wanda batu ne da ya daɗe yana janyo cece kuce, kuma 'yan Najeriya da dama na ganin shine ɗaya daga cikin abubuwa kalilan da suke amfana daga kuɗaɗe na shiga ko kuma daga ɓangaren gwamnati. A halin da ake ciki dai yanzu, majalisar dokokin ta Najeriya, wato ɓangaren majalisar dattawa da kuma ɓangaren majalisar wakilai, za su duba wannan ƙuduri na kasafin kuɗi da shugaba Buhari ya gabatar su tattauna. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An buƙaci gwamnatin Birtaniya da ta nemi afuwa a hukumance game da zargin laifukan yaƙin da sojojin Birtaniya suka aikata a ƙasar Falasɗinu kusan shekaru 100 da suka wuce. Wani dattijan ɗan kasuwar Falastini ne wanda dakarun Birtaniya suka harba sannan kuma suka raunata a lokacin da yake ƙaramin yaro. Shine ya shigar da koken mai ɗauke da shafuka 300 na shaidar irin abubuwan da aka aikata. Wani nazarin da BBC ta yi wa abubuwan na tarihi sun ba da cikakken haske game da zarge-zargen kashe-kashen ramuwar gayya da azabtarwa da kuma rushe-rushen gidaje da sojojin Birtaniya suka aikata daga shekarar 1917 zuwa 1948. Ma'aikatar tsaro ta Birtaniya ta ce za ta yi nazari sosai akan duk shaidar da aka gabatar. Ga Ahmad Abu Abdullahi da fassarar rahoton Tom Bateman.
Ga Eid, kallon hotunan mahaifansa kamar dai tuna wani abin bacin rai ne sosai. Ba su kai shekara 20 ba lokacin da sojojin Birtaniya suka kai hari a ƙauyen Falasɗinu na Albassa a shekarun 1930.
My father, he was afraid.
Mahaifina ya ji tsoro saboda kamar yadda ya ce, suna yi wa mutane tsirara a gaban jama'a, kuma wannan abin kunya ne sosai a al'adarmu, kuma sun azabtar da su.
And they tortured them.
'Yan Birtaniya sun aikata kisan ƙare dangi a Albassa.
Ramuwa ce bayan mutuwar dakarun Birtaniya huɗu a kusa da wurin. Sojojin sun yi wa ƙauyen lugudan wuta, suka sa maza a cikin wata bas, sannan suka sa motar ta bi kan nakiya. An binne gawakinsu a wani rami.
Ya bi ta nan zuwa can, makeken rauni ne.
Kenan shekarunka 13 lokacin da aka harbe ka, me ya faru bayan haka?
What happened after that?
Na zama gwarzo.
A yanzu ana kira ga Birtaniya da ta nemi gafara kan zarge-zargen aikata laifukan yaƙi akan Falasɗinawa a lokacin. Munib Almasari ne shugaban masu koken, kuma zai kai jerin takardu har 300 zuwa London a matsayin shaida. Ya ce an tsara azabtarwan ne.
An daddoki mutane, an lalata gidaje. Ina jin ya kamata Birtaniya ta nuna dattako, ta yi nadamar abin da ta yi, kamar dai yadda ta yi a sauran ƙasashe.
Birtaniya ta mulki Falasɗinu tsawon shekara 30 bayan da ta sha alwashin samarwa Yahudawa ƙasar haihuwa a can. Tashin hankali ya ƙaru tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, kuma a shekarun 1930 Birtaniya ta yi famar murƙushe wani bore, wato boren Larabawa. Ta mai da martani na rashin imani. A 1939 sojojin Birtaniya sun kai samame a Halhul da yanzu ke gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. 'Yan Birtaniyar sun ƙudiri aniyar gano bindigogi, sun killace mazajen Halhul, sannan suka kawo su wannan wurin bayan masallaci, suka tilasta musu shiga keji. Wannan ya yi sanadin mutuwar mutum 14 a tsare, galibi saboda kishin ruwa. Wasu labaran na horon gama gari da kuma azabtar da Falasɗinawan akai-akai an same su ne daga dakarun Birtaniyar da kansu, yayin da aka naɗi sauti shekaru da yawa bayan lamarin. Wani soja ya bayyana yadda ake dukan fursunoni har sai rai yayi halinsa a wani horon gudu da ake kira gauntlet.
Ana dukan su ba ji ba gani har sai sun kai ƙarshe. Duk wanda ya mutu ana sa shi cikin taragon nama, sannan a yashe su a ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke waje.
A wata sanarwa, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce tana sane da zarge-zarge na tarihi kuma za ta yi bincike sosai akan duk wata shaida. Wasu na ganin ya kamata a manta baya. Wasu abubuwan da ke tuna mulkin mallakar Birtaniya su ne kaɗai suka rage a nan, to amma kamar yadda takardar koken ta ce, abubuwan da Birtaniya ta yi a baya su ne tushen rikicin da ake harwa yau.
My parents.
Uwayena sun sha wahala yayin da suke matasa, kuma ya kamata mutane su san irin abin da ya faru. Waɗanda kuma suka mutu, dole mu zama kakakinsu yanzu.
Firaministan Thailand ya ziyarci asibiti domin duba mutanen da harin da aka kai wa wata makarantar renon 'yan yara ya shafa, inda aka kashe ƙananan yara 23 a jiya Alhamis. Shi ma sarkin Thailand ɗin ya gana da waɗanda suka tsira a garin da aka kai harin. Ana cikin jimami dai a duka ƙasar bayan kisan da wani tsohon ɗan sanda yawa mutum 36 ta hanyar amfani da bindiga da kuma wuƙa, daga baya kuma ya hallaka kansa da kuma iyalinsa. To yanzu haka tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya sami 'yanci bayan sakinsa yau daga wani gidan gyaran hali. Ya yi zaman watanni 15 da aka yanke masa saboda yin watsi da umarnin halartar wato zaman wani kwamitin binciken cin hanci da rashawa. Bari mu kalli yadda abubuwan suka kasance masa. A ranar 7 ga watan Julai ne ya mika kansa ga hukumomi, lamarin da ya tayar da wani rikici mafi muni a Afirka ta Kudu ta samu kanta a ciki a cikin shekaru, a lokacin da fusatattun magoya bayansa suka fantsama kan tituna. An dai sake shi a watan da Satumba akan dalilan rashin lafiya, ko da yake an sake ba shi umarnin ya koma kurkuku a watan Disamba. Har yanzu kuma ba a kai ga yanke hukunci ba game da ƙarar da ya ɗaukaka har zuwa lokacin da zaman gidan yaron sa ya ƙare. An tilasta wa tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya sauka daga mulki a shekarar 2018, kuma a yanzu ya ce a shirye yake yi wa jam'iyyar ANC mai tarihi ta Nelson Mandela aiki. Yana kuma goyon bayan takarar da tsohuwar matarsa Nkosazana Dlamini wato Zuma take yi na karɓar ragamar shugabanci daga shugaba mai ci Cyril Ramaphosa, a lokacin da jam'iyyar su za ta yanke hukunci akan wanda zai jagorance ta a zaɓukan shugaban ƙasa na gaba. Ana kuma tsammanin zai sake bayyana a gaban kotu a baɗi akan zarge-zargen da ke da alaƙa da wata yarjejeniyar cinikin makamai mai cike da kace na ce da aka kulla a shekarar 1999. To yanzu Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.